Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu Jahun. A labaran namu na yau za ku ci cewa shugaba Donald Trump ya tura jiragen ruwan nukiliya biyu a wani martani ga barazanar tsohon shugaban ƙasar Rasha Dmitry Medvedev. Matakin ya haifar da fargaba da faɗuwar kasuwannin hannun jari a Rasha. Yanzu dai duniya na sa ido kan yiwuwar saka sabbin takunkumai da kuma ƙarin rikici tsakanin Amurka da Rasha. A wani labarin kuma za ku ji cewa shugaba Putin ya sanar da tura sabon makamin Oreshnik mai saurin gaske zuwa ƙasar Belarus. Makami ne wanda ba za a iya daƙile harinsa ba, wanda hakan ya sa ya zama babbar barazana ga NATO da kuma gabashin Turai, domin wannan makami na iya kai farmaki cikin ƙasashen NATO a mintuna ƙalilan. Rasha ta mayar da Belarus babban sansaninta na kai farmaki yayin da fargaba ke ƙaruwa a ƙasashen Turai. A wani labarin kuma za ku ji cewa an bayyana Donald Trump a matsayin mutum mai neman yabo da kuma girman kai, wanda ke da'awar kawo zaman lafiya, amma ayyukansa suna nuna akasin hakan. Duk da ikirarin fadar White House na cewa shi ya shiga tsakani aka kulla wasu yarjejeniyoyin kawo zaman lafiya, yawancin matakansa da kuma kalamansa sun fi haifar da rikici fiye da kawo zaman lafiyar. To bari mu fara da labarin da yake cewa shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya bayar da umarnin tura jiragen ruwa masu ɗauke da makaman nukiliya guda biyu zuwa wuraren da suka dace, a matsayin wani martani ga barazanar tsohon shugaban Rasha Dmitry Medvedev ya fitar a ranar Juma'a. Dukkan su biyun sun kasance suna caccakar juna a kwanakin baya-bayan nan, bayan da fadar White House ta ce Rasha na da kwana 10 kacal da ta amince da kawo ƙarshen yaƙin Ukraine ko kuma ta fuskanci sabbin takunkumai masu tsauri. Medvedev ya fitar da martani inda ya tunatar da Trump cewa Rasha na da ƙarfin kai hari da makaman nukiliya. A kwanakin baya-bayan nan kalaman Donald Trump kan Rasha sun ƙara tsananta. Abin da Rasha take yi abin ƙyama ne a ganina. Abin ya wuce barazana da fatar baki kawai, ya koma aikace, wato ta hanyar tura jiragen ruwan nukiliya guda biyu. Ko da yake Trump bai fayyace ko waɗannan jiragai na ɗauke da makaman nukiliya ba, ya dai tura su ne a matsayin martani ga kalaman tsohon shugaban Rasha Dmitry Medvedev, wanda ya zargi shugaban Amurka da wasa da barazana game da ƙaddamar da sabbin takunkumai da zai ƙaƙaba wa ƙasar Rasha idan ba ta tsagaita wuta a Ukraine ba. Medvedev ya ce kowane sabon wa'adi barazana ce kuma mataki ne na tsokalar yaƙi, ba wai kawai tsakanin Rasha da Ukraine ba, har ma da ƙasar Amurka. A wani saƙo da Trump ya wallafa a shafinsa na Truth Social ya ce yana tura jiragen ruwa ne idan har waɗannan kalamai na rashin hankali da barazana sun wuce barazanar kawai. Kalaman na da muhimmanci kuma sau da yawa suna haifar da sakamakon da ba a zata ba, ba a nufa ba. Ina fatan wannan ba zai zama ɗaya daga cikinsu ba. A baya sun taɓa haɗuwa a shekarar 2017 a wani taro a Asiya. A lokacin Medvedev ya kira Trump da mutum mai buɗaɗɗiyar zuciya kuma mai nufin alkhairi. Ko da yake Medvedev yana da matsayi a Majalisar Tsaron Rasha, ba a kallonsa a matsayin wanda zai iya yin magana da yawun Putin. Amma kalamansa suna ɗaukar hankali sosai. A yau shugaban Rasha na yanzu, wanda aka hango tare da shugaban Belarus, ya fi nuna nutsuwa, inda ya bayyana cewa duk wani ɓacin rai yana fitowa ne daga tsammani fiye da kima. Amurka na da fiye da guda 10 na jiragen ruwan ƙarƙashin ruwa masu ɗauke da makaman nukiliya. Su ne wani ɓangare na tsarin kariyar nukiliya ta sama da ta ƙasa da kuma teku wanda ake kira da Nuclear Triad a Turance, kuma su ne mafi wuya da a gano su a cikin tsarin makaman Amurka. Wa'adin da Trump ya ɗora wa Rasha zai ƙare ne mako mai zuwa. Ya riga ya ce bai sa ran cewa takunkumin zai yi wani tasiri wajen canza ɗabi'un Putin. A yanzu haka ana ci gaba da tantance umarnin da Trump ya bayar na tura jiragen ruwan nukiliya yayin da fargaba ke ƙaruwa. A cewar kafofin yaɗa labarai daga Washington, har yanzu ba a tantance ko jiragen ruwa da shugaba Trump ya tura na ɗauke da makaman nukiliyar ba, ko kuwa kawai jiragen ruwa ne da makamashin nukiliya ke tafiyar da su. Haka kuma babu cikakken bayani kan inda aka nufa da waɗannan jirage.
A ranar Juma'a da yamma, sakataren harkokin wajen Amurka da mai bawa shugaban ƙasa shawara kan tsaro suka rage muhimmancin kalaman da Dmitry Medvedev ya fitar, suna masu cewa ba shi da wani tasiri a yanke manyan hukunci a Rasha. Amma a yau ga shugaban Amurka ya ɗauki mataki na tura jiragen ruwa biyu sakamakon waɗannan kalamai daga tsohon shugaban na Rasha. Shugaba Trump ya ce an yi barazanar da bata dace ba kuma dole ne ya kare mutanensa. Wannan ya ƙara dagula lamura, musamman ganin cewa a ƙarshen mako mai zuwa ne wa'adin da Trump ya ɗora kan ƙasar Rasha zai ƙare, wanda zai iya jawo ƙarin takunkumai ba wai kawai kan Rasha ba, har ma da abokan cinikayya irin su India da China. Daga Moscow kuma, rahotanni sun bayyana cewa har yanzu babu wata sanarwa daga fadar Kremlin ko ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ko kuma ma'aikatar tsaro kan matakin da Trump ya ɗauka. Mutane a Moscow na ƙoƙarin fahimtar ko abin da ke faruwa zai kai ga mummunan sauyi, musamman yadda matsa lamba ke ƙamari daga ɓangaren Amurka. Sai dai kasuwannin hannayen jari na Rasha na faɗuwa sosai, alamun yadda fargaba ke tasiri a kasuwannin ƙasar. Kafafen yaɗa labarai na cikin gida sun nuna cewa 'yan Rasha sun yi mamakin saƙon da Trump ya wallafa, kuma babu wanda ya fi jin mamakin hakan kamar Medvedev da kansa, wanda ya daɗe yana wallafa saƙonni masu tada ƙura a dandalin sada zumunta. Da yawansu ba su taɓa samun martani kai tsaye ba. A yanzu kuwa kalamansa sun janyo martani daga shugaban Amurka da mataki na musamman. A halin da ake ciki, ana sa ran wakilin Trump na musamman Steve Witkoff zai isa Moscow domin wata ganawa da ake zaton zai yi da shugaba Vladimir Putin. Domin wannan babban sauyi ne inda ake sa ran zai iya rage wannan gagarumin tashin hankali da ake fuskanta a yanzu. To, har yanzu dai muna kan batun Rasha, inda girgiza mai ƙarfi ta karaɗe Turai yayin da Vladimir Putin ya bayyana cewa yana so ya saki sabon makamin roka wanda ba za a iya daƙile harinsa ba. Makami ne mai sauri da kuma ƙarfin gaske wanda ke da barazanar sake tsara taswirar tsaro a gabashin Turai da ƙungiyar NATO. Yanzu haka sabon tsarin Oreshnik mai matuƙar gudu wanda aka gwada amfani da shi a Ukraine an girke shi a Belarus. A taƙaice dai yana ƙofar NATO cikin shiri don sauya fasalin yaƙi. Yanzu ku kalli waɗannan bidiyoyi lokacin da Rasha ta yi amfani da Oreshnik a karon farko kan Ukraine. Wannan ita ce bidiyon harin da Rasha ta kai Ukraine a watan Nuwamban bara, lokacin da dakarun Rasha suka harba wannan makamin gwaji kan wata masana'anta a Dnipro, wadda ke ƙera rokoki tun lokacin ƙasar Ukraine na cikin Tarayyar Soviet. Yanzu haka yana tare da shugaban ƙasar Belarus Alexander Lukashenko a kusa da St. Petersburg. Putin ya sanar da cewa sojoji sun riga sun zaɓi wuraren da za a ajiye makamin Oreshnik a Belarus. Mun riga mun ƙera na'urar Oreshnik ta farko a cikin jerin ƙere-ƙeren makamanmu. Makamin roka na farko daga wannan jadawali an riga an miƙa shi hannun dakaru. Yanzu layin ƙere-ƙeren kayan yaƙi sun fara aiki. Wannan shi ne batu na farko. Na biyu, masananmu da na Belarus sun zaɓi wurin da za a kafa sansani a nan gaba. Aikin shirin yana gudana kuma akwai yiwuwar za mu kammala shi kafin ƙarshen shekara. Yanzu wannan makami da Putin ya sha bayyanawa a matsayin wanda ba za a iya daƙile harinsa ba yana iya yin sauri fiye da Mach 10, yana iya kai harin nisan fiye da kilomita 5,000. Sunan Oreshnik yana nufin itacen gyaɗa, wataƙila yana nuni da ƙananan bama-bamai da yake ɗauke da su waɗanda suka yi kama da ƙwayar gyaɗa. Makamin yana iya ɗaukar bama-bamai da yawa masu sarrafa kansu waɗanda kowanne zai iya kai farmaki zuwa wani wuri daban, wanda hakan ke sa a kasa kakkaɓo shi da tsarin kariyar sararin samaniya. Kodayake masana tsaro sun yi muhawara kan cewa an yi ƙari kuma an wuce gona da iri wajen bayyana tasirin wannan makami, amma tasirinsa ta fuskar razana abokan gaba babu shakka yana nan daram. Rasha tabbas na ƙalubalantar ƙasashen yammacin duniya. Makamin roka ne wanda ya ɗan bambanta da waɗanda aka saba amfani da su, kuma da alama saboda saurin da yake da shi da kuma yadda yake ɗauke da bama-bamai masu sarrafa kansu waɗanda ke komawa ƙasa a lokuta daban-daban. Kowanne da nasa nauyi, yana tafiya ne ta hanyarsa daban, wanda hakan ya sa yana da wata kamanceceniya da rokar ICBM. Yanzu saƙon da fadar Kremlin ta Rasha ke turawa ƙasashen yamma shi ne, Babu wani lungu ko saƙo da Moscow ba za ta iya kaiwa Turai ba. Tsarin tsaron sojin Rasha yanzu ya haɗa kai da ƙasar Belarus a matsayin tushen tsaro guda, wanda hakan ya maida Belarus wata cibiyar kai hari kai tsaye. Da wannan nisan kai hari na kusan kilomita 5,500, Oreshnik na iya kai farmaki cikin zurfin yankin ƙasashen NATO daga birnin Minsk. Waɗannan rokoki na iya kai farmaki zuwa Bali, Paris, Warsaw ko London cikin 'yan mintuna ƙalilan. Suna nuna barazanar da ke da tasiri kai tsaye kuma mai wuyar kaucewa ga abokan gabar Putin. Laftura ya gargaɗi ƙasashen yammacin duniya cewa Moscow na iya amfani da Oreshnik, wanda zai iya ɗaukar makami na yau da kullum ko kuma na nukiliya. Sannan Rasha ta yi amfani da su kan ƙawayen Ukraine da ke cikin NATO idan har suka ba wa Ukraine dama ta yi amfani da makamai masu nisa wajen kai hari cikin Rasha. A wani labarin kuma za ku ji cewa da a ce Trump ne shugaban ƙasa a ƙarni na 20, da daɗi da salama sun cika duniya, da babu yaƙin duniya na ɗaya ko kuma yaƙin duniya na biyu, babu gasar mallakar makamin nukiliya balle ma yaƙin cacar baki, da tuni an kauce wa duka waɗannan bala'o'i. Ko ba komai sunansa ma mai ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta. Waɗanda suka san gatse na san za su fahimci abin da nake nufi. Mun san yawancin 'yan siyasa sukan cika baki suna kuma da girman kai da bugun ƙirji, amma Donald Trump ya fi su nesa ba kusa ba. Shi ba wai kawai yana da girman kai ba ne, yana da girman kai ne haɗe da rashin kunya. Domin kuwa a makon da ya gabata ne fadar White House ta fito ƙarara tana neman a baiwa Donald Trump lambar yabo ta zaman lafiya ta Nobel. Ku saurari wannan da kunnuwanku.
The president has now ended
Trump ya kawo ƙarshen rikici tsakanin Thailand da Cambodia, Isra'ila da Iran, Rwanda da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, India da Pakistan, Serbia da Kosovo, da kuma Masar da Habasha. Wannan yana nufin cikin watanni 6 da ya yi a ofis, ya ƙulla matsaya ta zaman lafiya kusan sau ɗaya a kowanne wata. Don haka lokaci ya yi da za a ba shi lambar yabo ta Nobel.
It's well past time that President Trump was awarded the Nobel Peace Prize.
Sai dai kash, sun manta da wasu sulhun da Trump ya kulla tsakanin Gizo da Ƙoƙi, Tom da Jerry da kuma kare da kura. Idan mutum zai ƙirƙiri ƙarya, to sai ya ƙirƙiri ƙaryar da gaske. Wannan shine salon Trump tun farko, yana ɗaukar kowace nasara a duniya da cewa shine ya kawo ta, kuma abin da ya fi muni yana son duniya ta yarda da hakan. Yana so a girmama shi da kyautar yabo ta zaman lafiya ta Nobel. Sai dai amma bari mu fayyace muku wani abu ɗaya a nan, da yawa daga cikin waɗanda suka taɓa samun wannan lambar yabo ba su cancance ta ba. Kuma da yawa daga cikin shahararrun mutane da suka samu wannan lambar yabo ba su suka nema ba, wato ba kamar Trump da yake ta nema a bashi wannan lambar yabon ba. Wannan ba gasar wasan kwaikwayo ba ce, ba za ka iya tura saƙon waya zuwa Norway ka ce a bawa Trump lambar yabo ta Nobel ba. Ayyukanka ne ke magana a madadinka. Don haka bari mu kalli ayyukan Trump. Mun ambaci wasu bama-bamai da ya jefa a baya a cikin shirye-shiryenmu. Trump ya jefa bama-bamai 530 a cikin watanni 6. Idan aka kwatanta da wanda ya gabace shi Joe Biden, wanda ya jefa bama-bamai guda 555 a gaba ɗaya wa'adin mulkinsa na shekaru 4. Bama-bamai 530 cikin watanni 6 ba alama ce ta son zaman lafiya ba. Sannan kuma bari mu duba tallafin ƙasashen waje. Trump ya yanke kashi 80 cikin 100 na tallafin Amurka, daidai da dala biliyan 60. Wannan tallafin yana taimakawa wajen rigakafin cututtuka, asibitocin ƙauyuka da kuma rabon magunguna. Wata mujallar kimiyya mai suna Lancet ta yi bincike kan lamarin. Ta ce yanke wannan tallafi zai iya haddasa mutuwar mutane miliyan 14 kafin shekarar 2030. Bari na maimaita, mutane miliyan 14 ne ka iya mutuwa nan da shekarar 2030, kuma mafi yawancinsu yara ne. Wannan mutumin ne za a ba wa lambar yabo ta zaman lafiya? Abin da ya kamata a faɗa masa shine rubutu da babban baƙi ba diflomasiyya ba ce, haka ma ba salo ne na zamani ba, ba zai burge matasa 'yan Gen Z ba. Wannan zamani ne na rubutu da ƙananan haruffa. Jama'ar Amurka na iya zaɓar wanda suke so ya mulki Amurka, amma kada su yi tsammanin duniya za ta bi sahunsu. Zan iya lissafa mutane fiye da 10 da suka cancanci Nobel Peace Prize fiye da Trump. Amma me yasa bai kamata a ba wa Trump lambar yabo ta Nobel ba? Ba wai kawai abin da ya aikata ba ne, har ma da abin da zai iya aikatawa idan har ya samu lambar yabon ta Nobel. Waɗannan dalilai da zan zayyano sun isa hujja da hana Trump lambar yabo ta Nobel.
Na farko akwai rashin girmama mata, sannan ga zargin fyaɗe, maganganun wariyar launin fata, kalaman ƙyamatar Musulunci da kuma yaƙi da tayar da zaune tsaye. Akwai kalar shugabanni iri biyu a duniya, akwai waɗanda suke hawa mulki su gyara al'amura, sannan akwai kuma waɗanda suke hawa su sake damalmala al'amura fiye da yadda suka tarar da su. Trump na cikin rukuni na biyu na waɗannan shugabanni, wato waɗanda ke dagula komai fiye da yadda suka same su. Akwai wata ƙasa a Afirka mai arzikin ma'adanai, ana kiran wannan ƙasar da Wakanda. Ya kamata jami'an Amurka da su tura Trump can. Idan akwai wanda zai iya cimma yarjejeniya da ƙasar Wakanda, to tabbas Donald Trump ne. Kada ku manta ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.